Assalamu alaikum ɗiyar Gwaggo kashi na biyu. Wayyo Allah, namun dawa sun shigo gari, zaki da kura. Aradu duk wanda ya tsaya ya zama marigayi. Habawa, nan take ƙauyen ya rikiɗe da iface-iface. Kowa ya shiga gudun ceton rai. Waɗanda ke ƙofar gida har gware suke yi gurin faɗawa gida ana rufe ƙofa. Da yake sai ta wuce garkar mai gari za ta kai gida ya sa ta bi hanyar. Tun daga nesa mai gari da tawagarsa suka hangi mutane na gudun ceton rai. Ana cikin haka suka ji muryar Bintoto na kiran. Kowa ya ta kansa, zaki da kura. Daga idon da mai gari zai yi ya ga wasu tawagar zakuna da riɗa-riɗan kuraye. Tun daga saman karagar sai ya tsalle sai da ya tsallake su Malam Liman. Gudu mai gari ke yi har yana haɗawa da tsalle kamar wani kwaɗo. Yana cikin gudu babbar rigarsa ta harɗe sai ya faɗi ƙasa tim. Ƙoƙarin tashi ya fara amma ya kasa, sabida rigar ta riƙe ƙafarsa. Ganin tashin ba zai yi ba, gashi bakinsa ya masa nauyi bare ya yi ihu a kawo masa ɗauki. Sai ya fara jan ciki. Da ya ga baya sauri, ya fara mulmulawa kamar wata ƙwallo. Har ya samu ya kai ga ƙyauren gidansa, matarsa ta uku Gwamma na ƙoƙarin rufewa, tsabar gigicewa ta rasa nemo sakatar. Daga kwancen ya saka ƙafa ya daki ƙofar, hakan kuma ya gigita Gwamma ta fara salati da salallai. Dan ta yi tunanin namun dajin ne, cikin sauri ta tashi ta danna ƙofar da ɗuwawunta gata da ɗan kumari sai ƙofar ta rufe ruf. Duk dukan da mai gari ke ta mata ko gizo ba ta yi ba. Ganin ba za ta buɗu ba ya samu da ƙyar ya cire babbar rigarsa. Tsalle ya kai wa ƙofar karo kamar wani bijiminsa. Nan take ƙofar ta buɗe, Gwamma ta yi gefe tana kalmar shahada. Tana kuma zuba ido ta ga inda zakuna za su fara yaga jikinta. Ganin mai gari yasa ta sauke ajiyar zuciya. Wayyo ni Allah, ga su nan. Ai babu shiri daga mai gari har Gwamma suka fara ƙoƙarin shiga gida. Garin wuce soro suka yi gware, kowanne ya faɗi gefe. Amma a haka suka sake tashi, Allah ya ba su sa'a suka shige ɗakin tumakan yakura suka ƙargame ƙofa. Malam Liman gudu yake iska na kaɗa babbar rigarsa, tasbaha da takalminsa tun a fada suka yi nasu ɓarin. Ko da ya isa gidansa bai bi ta kan ƙofa ba, tsalle ɗaya ya kama katanga ya dire cikin gidansa. Tsabar gigicewa a ɗakin matarsa Laure ya faɗa wacce ke maƙure ƙasan gadon ƙarfenta. Shi ma Malam Liman cikin gigita ya faɗa ƙasan gadon ya ƙame ƙam kamar ba shi da rai. Bintoto duk irin tarzomar gudun da mai gari da Malam Liman suka yi a kan idonta. Da Malam Liman ya ari na kare sai ta tsaya tana kallon mai gari. Tana ta dariya har da riƙe ciki, musamman yanda ya kama mulmula kamar leda na bin iska. Ɗuwawunsa sai sun yi tsini su baje kamar masaki. Hanyar gida ta nufa zuciyarta fes. Ƙauyen ya yi tsit, kowa ya shige gida ya rufe. Hannu ta saka ta riƙe ƙugu tana tsalle-tsalle har ta isa gida. Tana shiga ta ga Gwaggo tsaye tsakar gida idanunta shaɓe-shaɓe da hawaye. Zaninta a hannu tana ta sambatu. Faɗi take, wayyo ni Allah Bintoto. Idan azzaluman namun dawan nan suka cinye minki, ni ma mutuwa zan yi. Ta ƙara magana tana rushewa da kuka. Haɗa dariyar da ke cin ta tayi ta ce, Gwaggo ga ni fa na dawo. Da sauri Gwaggo ta zo ta kankame ta kamar za ta mayar da ita ciki. Da sauri kuma ta kama hannunta suka faɗa ɗaki ta garkame ƙofa. Can kusurwar gado Gwaggo ta makure tana musu da baki da sunan addu'a take yi. Kallon ta Bintoto ta yi ta haɗe dariyar da ke cin ta. Ta ce, Gwaggo babu fa wasu namun dawa. A wani ɓangaren kuwa, Larai, Larai, na'am, Hajiya ƙarama ta faɗa. Gani, tana latsa wayarta ta ce, dafa min indomi da ƙwai. To, ta amsa cikin ladabi. Har ta tafi sai kuma ta dawo ta ce, Hajiya, indomi nawa za a saka? Shiru ta yi tana tunani sai kuma ta saka hannu ta shafa ƙaton cikinta. Ta ce, ki dafa shida, ƙwai ki dafa biyar, ki soya biyar. To, ta amsa cikin ladabi. Har ta kusa shiga kicin ta sake kiranta. Hajiya gani, yawwa ki saka kifi amma ki cire masa ƙaya kuma ki sa da yawa. Amsawa ta yi ta shiga kicin. Cikin minti 30 ta dawo falon hannunta ɗauke da ƙaton tire. Hajiya, a kawo nan ko a kai dani? Kawo nan. Ta ce tana ajiye wayarta ta miƙe tsaye. Ƙatuwa ce sosai, ƙibar har ta mata yawa, don har da ta ɓata mata, baka ko ganin wuyanta ya shige ciki. Maimuna kenan. Ita ce ‘ya ta biyu a gurin Hajiya Turai, gurin Farfesa Talba kuma ta uku. Zama ta yi duk yawan abincin sai da ta share sa tsaf, ta kuma ƙara da kayan marmari don bata ji cikinta ya kai mata yadda take so ba. A ɓangaren Turai kuwa, Yaya Turai, ni ina ganin bashi matsayin COE ba wani abu ba ne. Kallonta ta yi irin kallon da ke nuna ban gane ba. Murmushi Hajiya Shafa ta yi ta ce, eh, bashi matsayin COE ba shine gabanki ba, sabida ai ya fi ubansa kuɗi nesa ba kusa ba. Da zai yi a ƙirga masu kuɗin duniya Taju zai zo sahun farko. A nan gida Najeriya duk aka kira Dangote da uba, Tajuddin Muhammad Talba ne na uku.
Kin ga kuwa ko da babu ran Farfesa Talba, abin da ya bari kamar ƙaƙƙafe kura ce a cikin harabar garin da dukiyar Tajo take. Don haka ki daina tada hankalinki akan wannan ƙaramar kadara. Ki hari babbar giwa. Ta ƙara magana tana murmushin ƙasaita. Tunda ta fara magana Hajiya Turai ke gyaɗa kai tana murmushi ta ce, Shafa, haƙiƙa kin haska min abin da ya gagari ido na gani. Amma ta yaya? Kin san shegen yaron nan rabi aljan rabi mutum, kamar mai gani har hanji. Muddin ina son cikar burina sai na ga bayansa. Amma hakan abu ne mai matuƙar wahala. Lallai kina da buƙatar nazarin yin tunani kafin yanke hukunci, Yaya Turai. Wa ya ce miki shi abin hari ta gaba ake harinsa? Masu iya magana na cewa ja da baya ba kasawa ba ne, shirin faɗa ne. Ai muddin kika faɗa wa abokin gaba ta gaba to sunan ki gawa. Shi abin hari ta cikin ƙasa ake ɓullo masa. Kafin ya ankare an yi masa da baibayin da ba zai iya fita ba. Shiru Hajiya Turai ta yi tana nazari, amma ta kasa gane komai ta ce, Hajiya Shafa, ki min buɗaɗɗiyar magana, kin san ni ba gane wannan Hausar nake ba, tunda ba yare na bace, tsinta na yi a sama. Muskutawa ta yi ta kalle ta, ta ce ki yi duk yanda za ki yi ki sha kan Farfesa ya saka Tajo ya auri Jidda ‘yata. Idanu Hajiya Turai ta fidda ta ce, kin san me kike faɗa kuwa? Yaron da kika san matsalarsa ta yaya za ki haɗa sa da ‘yar cikinki? Daɗi na da ke ba kya gane kurman baƙi, Yaya Turai. Kawo kunnen kike ji. Raɗa mata a kunnenta ta yi, suka lale suna dariya. Gaskiya ina alfahari da ke ƙanwata kuma abokiyar cin mushe na. Sai yau na ƙara sanin na yi dacen ‘yar uwa. Murmushin jin daɗi Hajiya Shafa ta yi ta ce, a to Yaya Turai, ni ɗin ai ba kan wallasa ba ce. Ai kuwa dai ‘yar uwa ta rabin jiki, Allah dai ya kai damo ga harawa. Ya yi birgima yanda yake so. Yaya Turai, zan tafi, mu ƙarasa magana a waya. Ta ce to babu damuwa, suka fice ta mata rakiya har tashin mota. Yaya Turai, zan tafi, mu ƙarasa maganar a waya. Ta ce to babu damuwa, suka fice ta mata rakiya har ta shiga mota. Falon ƙasa ta zauna tana murmushi akai-akai don har ta hango kanta tana birgima cikin daula. Bilkisu, Bilki, na'am mami gani. Ta ƙara maganar tana zama ta ɗora kanta a kafaɗar Hajiya Turai. Ku shi kenan kun ƙunshe a ɗaka kamar wasu amare? Ina ita Maimuna? Gani mami. Kallonta ta yi ta ce, ku shirya za ku raka ni gidan biki. Da to suka amsa, sannan suka tashi dukansu suka haura sama don kintsawa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka sauko, kowacce cikin shiga ta alfarma sai zuba ƙanshi suke. Mota suka shiga, motoci biyar na masu tsaron lafiyarsu suka take musu baya. Zaune yake idanunsa sanye da medical glass fari, wanda ya ƙara ƙayata kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba da dattako. Jarida ce riƙe a hannunsa yana nazarin labarin da jaridar ta wallafa. Sai kuma ya aje jaridar kan teburin da ke kusa da shi, wanda ke ɗauke da wani ƙaramin kwando cike da kayan marmari. Dangin su aful, ayaba da sauransu. Ya kamata na je na gano Goggo da Adda Fatima, na kwana biyu ban je ba. Ya yi maganar da murmushi ɗauke a fuskarsa. Bai jirkinta ba ya ɗauki wayarsa ya yi booking jirgi da zai kai shi Katsina. Ya kuwa yi sa'a ya samu wanda zai tashi gobe ƙarfe 12 na rana. Jan an fara kiraye-kirayen sallar magariba ya saka shi tashi. Ban ɗakin da ke falon ya shiga ya ɗauro alwala sannan ya fice zuwa masallaci. Bodyguard ne suka zagaye motarsa, kowanne fuskarsa a turnuƙe kamar an aiko musu da saƙon mutuwa. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe murfin motar, sai da aka ɗauki wasu daƙiƙu wanda ke ciki ya zuro ƙafarsa waje, wacce ke sanye da wasu haɗaɗɗun takalmi ƙirar Gucci, kafin ya fito da gangar jikinsa. Haƙiƙa tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci wannan zankaɗeɗen saurayin, son kowa ƙin wacce ta rasa. Ya haɗu iya haɗuwa, ba shi da makusa ko tawaya a halitta. Usman Muhammad Talba kenan, ɗa na huɗu a gurin Farfesa Talba. Matashi mai ji da naira da kuma kyau, ga farin jinin 'yan mata sai dai ba sa gabansa. Duk inda ya wuce ma'aikata ke zubewa suna kwasar gaisuwa, har ya haɗu da ƙofar falo ya shiga ɗakinsa ɗauke da sallama. Baba Lami ta amsa tana masa sannu da zuwa, shi ma ya amsa fuska a sake, don duk yaran gidan suna girmama Baba Lami, kasancewar tun suna yara suke tare da ita. Sama ya haura don ya ji gidan tsit. Yaushe gidan shiru idan ba masifan mami ce ta motsa ba. A ɓangaren Bintoto kuwa, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suwaiba, miye haɗin ki da Malam Idi? Ke fa matar aure ce kuma duk faɗin garin nan babu wanda bai san halinsa ba. Bintoto ta ƙara magana tana riƙe ƙugu cike da masifa. Kallonta Suwaiba ta yi ta aika mata kallon uku saura kwabo. Ta ce to ina ruwanki? Ta mayar da kallonta kan Malam Idi wanda ya gama shan jinin jikinsa. Fu ta ƙarasa ta shiga tsakaninsu. Idanunta ƙur akan ledar da ke hannun Suwaiba wacce ko tantama babu ɓalangune ciki. Dan gashi ledar ta yi shanana. Miye cikin ledar? Ta yi magana tana ƙoƙarin kai hannu ta taɓa. Janye ledar Suwaiba ta yi tana mata kallon banza. A ranta ta ce baƙar mayya.
Sallama ta yi Malam Idi ya tafi, ita ma ta kama hanyar komawa gida. Babu shiri Bintoto ta bi bayanta. Tsayawa ta ce, "Wai bashin ki na ci ban biya ba da kike faman bi na kamar wata jela? To me kike nufi? Yasin na san balangu ne a ledan nan, kuma sai kin raba biyu kin bani rabi." To sannu kan da uwata, wallahi ko ƙanƙarun maita ne a cikin ki sai dai ki mutu ba zan bayar ba. Tana ƙara maganar ta yi tafiyar ta, riƙe ƙugu Bintoto ta yi ta ce, "Yasin sai kin raba kin bani kaso na." Da sauri ta bi bayan ta har suka kusa gida. Babu shiri Suwaiba ta tsaya gabanta na dokawa, ganin mashin ɗin mijinta a ƙofar gida da alama ya dawo ne. Kuma ta san tsaf ɗiyar Gwaggo za ta bi ta har cikin gidan idan bata raba ta bata ba. Tana shiga kuma komai zai iya faruwa, ta ja mata mutuwar aure a banza. Tsayawa ta yi ita ma Bintoto ta tsaya, riƙe ƙugu ta ce, "Za ki raba ki bani kaso na ko gidan za mu shiga mu ci tare?" Bata ce komai ba, ta buɗe ledar tsiren tsinke 10, babu yanda ta iya. Ta raba biyu ta ba Bintoto tsinke 5, ita ta ɗauki 5. Tana tafi tana cin tsiren tana kuma zagin Malam Idi. Har ta kama hanyar gida sai kuma ta tsaya ta riƙe ƙugu. Ta kai tsinken tsiren bakinta ta ɓalli tsoka ɗaya ta ce, "Yasin sai na gaya wa matarsa don ta sani tun bai maso ya ba ciki muka shiga uku ba. Haka kawai ina ji ina gani na bari a haifi ɗan gaba da Fatiha a garin nan. Salon a dinga nuna ni ana cewa gashi nan garin su ɗaya da Bintoto. Yasin ba za ta saɓu ba, don ba zai yiwu a ɓata min suna ina ji ina gani ba." Sauya hanya ta yi ta nufi gidan Malam Idi. "Salamu alaikum, salamu alaikum," ta fara sallama tun daga soro. Ganin ba a amsa ba sai ta shiga gidan. Tabarma ta gani shimfiɗe, ga Samira da alama abinci ne a ciki, ga kuma ruwa a kofin sulba. Sai dai babu kowa a tsakar gidan. Washe baki ta ta cire takalminta ta zauna. Tsiranta tsinke biyu da ya rage ta aje gefenta. A fili ta ce, "Aradu, na zo a sa'a, abinci na na rana ya huta." Buɗe Samirar ta ta ci karo da awara ta sha albasa da yaji sai ƙamshi ke fita. Bawa ɓata lokaci ta fara aika a cikinta, tana ci tana kora ruwa. Sai da ta kusa cinyewa Hauwa matar Malam Idi ta fito daga bayi hannunta riƙe da buta. Ɗagowar da za ta yi, idanunta suka sauka akan Bintoto tana cin abincin Malam Idi. Wata uwar ashar ta kurma, don Hauwa irin matan nan ne masu masifar faɗa. Kamar wata bubukuwa ta ƙaraso inda Bintoto take ta fusge Samirar da ƙarfi. Kallonta Bintoto ta ce, "Ni karki min faɗa akan na ci awara. Zuwa na yi na gaya miki wata magana akan mijinki." Nan take Hauwa ta bayar da bala'inta ta ce, "Ban gane akan mijina ba, wani abu ya same sa?" "Ai ba shi kaɗai ba, har ke har da ni, Yasin ya shafe ni. Dan za a ce ga ya can garin su ɗaya da Bintoto." Ta ce, "To ki gaya min mana me ya faru?" Tsiranta ta ɗauko ta nuna mata ta ce, "Kin ga har da tsire ya siya mata." Cikin bala'i Hauwa ta ce, "Kutumar ubancan ya ce min baya da kuɗin cefane shine zai siya budurwa tsire? Na rantse da Allah zai dawo gida ya same ni. Tab, to ke wa ya ce miki budurwarsa ce? To Yasin matar aure ce." Dan ta kwashe komai ta gaya mata, amma bata gaya mata da wa ta gansa tare ba. Ta tafi ta barta tana jan ashar da ɗura Malam Idi kalolin zagi ta uwa da uba. Shafa cikin ta tayi tana lasar baki ta ce, "Yasin na ƙoshi da yawa, amma ba zan ƙi cin abinci na ba. Kar ya ci banza. Haka kawai ya ci galaba a kaina." Shiru tayi tana tunani. Ta ce, "Ko dai na zaga gari ciki na ya sauka, ko na bari da daddare na ci na dare da rana." Hango Dije ɗauke da robar ɗan shanana da alama talla zata ya katse mata tunani. Washe baki ta ce, "Kawo min." Kallon ta Dije ta yi ƙirjinta na dokawa, tana tsoron ta ci ta ƙibiya, tana kuma tsoron abin da zai faru idan bata kai ba. Babu yanda ta iya haka ta kawo mata, duk da a ƙoshe take amma sai da ta ci na 150. Ta miƙa mata robar tana ƙoƙarin tafiya. Cikin ɗarɗar Dije ta ce, "Baki bani kuɗin ba, na 150 kika ci." Ƙugu cikin bala'i ta ce, "To Yasin ni ala koro na ci dan ba zan biya ko cika ba." A ɓangaren su Mami kuwa, "Haba Mami, yaya Taja fa yayanmu ne kuma babu abin da ya rage mu da shi. Duk abin da muke so yana mana, kuma fa dukiyar nan tasa ce, ba daga gurin Abba ya samu ba. Da gominsa ya same ta, sai kuma 'yan kadarorin da ya gada gurin Mami bayan rasuwarta. Sannan ke da Allah ya min shiru, sakarya wacce ba ta gane komai." Tura baki Maimuna ta yi cikin jin haushin zagin da Hajiya Turai ta mata. Ta rasa me yasa Mami ba ta son yaya Taju. Tashi ta ta fice daga ɗakin. Mami ta bi ta da kallo cike da takaici. "Dai yaƙin nan da nake ku nake wa ku da iyalanku nan gaba, amma kowannen ku ya nuna ya fi son ɗan uba da ni." Falon ƙasa Maimuna ta sauko. Ta tarar da Balkisu na kallon wani American film. Zama ta yi fuska babu annuri. Kallon ta Balkisu ta yi ta ce, "Adda Maimuna, Mami ce ko? Dan na ji maganar ku. Bari kawai auta. Ban san me yake damun Mami da dukiyar yaya Tajo ba. Wallahi kuwa, kuma yana mana duk abin da muke so duk da ba zama ƙasar yake ba. Da zaran mun gaya masa buƙatunmu nan take yake mana.
Ni dai Allah ya san ina son yayana sosai kuwa auta. Allah ya ƙara tsare shi. To amin. Wai yaushe zai dawo? Ya jima bai zo ba, wannan tafiyar kusan watan shi 3 fa. Na ji saƙon buroda ya ce ko yanzu zai yi kusan wata ɗaya. Ya tsaya a gama zuba kaya a sabon kamfaninsa da ke UK. Larai, Larai, gani ranki shi daɗe. Dan Allah kawo min ko da kayan fulawan nan ne na ci kafin ki kammala abinci. Da to ta amsa sannan ta koma madafa. A ɓangaren Bintoto kuwa, Bintoto, Bintoto, lafiya, ko bashin ki na ci ban biya ba, da kike faman kiran sunana, sanan aljanu su ɗauka su razana ni a banza? A'a, na ga kin min nisa ne. Kulu ta faɗa tana sauke numfashin wahala na gudun da ta sha. Ciki na kamar ya fashe, mu je mu zaga ko ya sauka. Dan Yasin sai na ci abincin rana, ba zan ɗaga masa ƙafa ba. Dariya Kulu ta yi tana kallon ta tace to mu je. Duk ƙauyen ƙawayen Bintoto biyu ne, Kulu ita ce babbar ƙawarta, sai Basira wacce za ta iya ba su shekaru 2 don tana da shekara 15 su kuma 13. Satin da ya wuce aka mata aure da mijinta Talle. Tafi suke suna fira, sai dai cikin taka tsantsan Kulu ke magana don ta san halin ƙawar tata. Gonar Malam Audu suka zo wucewa, har sun yi gaba Bintoto ta yi ido biyu da luɗa-luɗan mangwaro, wani yawu ta haɗiye ta ce Kulu, Yasin sai na sha mangwaron can. Zara ido Kulu ta yi cikin tsoro ta ce Bintoto idan ya kama mu fa? Ke da Allah ki yi mun shiru wacce ta rako mata duniya. Ai ko yanka ni zai yi ya gutsura nama na ya kai wa Gwaggo, Yasin sai na sha. Tana ƙara magana ta kama katanga ta dire cikin gonar. Ita ma Kulu dole ta bi ta cikin tsoro. Cikin sa'a ba su haɗu da kowa ba, da alama ya fita amma ba nisa ya ba don ga hularsa nan da kwasar da yake noma da ita. Tsilbin Toto ta haye bishiyar kamar wata biranya. Luɗa-luɗan mangwaro ta fara jefowa ƙasa da ɗanye da wanda ya fara nuna. Sai da ta tsinko kusan 20 sannan ta sauko. Maimakon su tafi sai ta hau bishiyar gwanda ta tsinko 5, ta hau ta gwaiba ita ma ta tsinko kusan 10. Kulu na tsincewa tana nishi don sun mata nauyi. Suna ƙoƙarin fita ta ƙyallara ido ta ga masara har ta fara goyo. Washe baki ta yi ta tsinko shida masu girma wanda take tunanin ta ƙosa. Kulu ta fara fita sannan ta karɓi ƙunshin da Bintoto ta riƙe da za ta haura katanga. Ita ma Bintoto ta fita. Ɗaga idanuwan da za su yi sai ga Malam Audu wanda ke kallon sa cike da ɓacin rai. Yana ayyana irin ɗan banzan dukan da zai musu har sai an kai su gurin likita. Wani yawu Kulu ta haɗe. Tana kallon Bintoto wacce ko a jikinta, sai ma hannu da ta bawa Kulu ta bata ƙunshin ta, kar garin gudu ta ja mata asara ta zubar da shi. Zaninta ta kwashe ta kalli Kulu ta ce, sama motar ki mai kuma ki ƙara giya don Yasin idan ya kama ki babu ruwana. Nan take suka kwasa da gudu shi ma ya take musu baya, sai dai ya kasa kama su, kasancewar jikin ba ɗaya ba, gashi ya manyanta. Sauya hanya ya yi, ya nufi fadar mai gari, yana tafe yana bala'i kamar zai ci babu. Bintoto gudu take, baka ko gane wacce tsabar gudu. Gashi ba ta da wani jiki mai kauri a jikinta idan aka cire kunkuru da mazaunai. Gindin wata bishiya suka yada zango suna numfashin wahala, musamman Kulu wacce ta kwanta warwas a ƙasa. Sai da suka huta sannan Bintoto ta kassafa kayan gonar ta bawa Kulu ragowa. Wannan karan ta dubi Allah ta raba daidai, amma duk da haka da ta ƙulle nata a kallabi sai da ta ɗauki mangwaro Kulu ɗaya tana sha. Bintoto, aradu Malam Audu gurin mai gari zai kai ƙara, dan da na juya na ga ya bi hanyar. Bar shi, zakka muka cire masa tunda baya sadaka. Yauwa tashi mu biya gidan Basira mu ci abinci da man shanu dan na san gararta bata ƙare ba. Tashi ta suka rankaya babu sallama haka suka faɗa gidan. Ganin babu kowa a tsakar gidan suka faɗa ciki. Kwance suka sami Basira da alama kuka take. Tashi zubo mana, Yasin ciki na kamar an min yaso, ‘'ya'yan hanjina har sun fara kiran gwaggo. Bintoto ta yi magana tana shafa cikinta. Ganin idanun Basira kamar gauta ya sa Bintoto ta yi shiru, ta ce dukan ki yayi? Da ba za ki rama ba sai dai ki ta kuka kamar ba ƙawata ba. Yasin zan cire ki daga cikin ƙawayena don ni bana son sakara sotuwa kawai. Da sauri Basira ta tashi don babu tashin hankalinta sama da Bintoto ta ce za ta rabu da ita. Ƙawance kaɗai suke amma tana son Bintoto sosai a ranta. Ta ce yo Yasin Bintoto gwara duka da abin da ɗan Talle yake min a gidan nan. Yo ni tsoro na ɗaya kar na mutu Allah ya jefa ni wuta. Yo ina zan sa raina? Ta ƙara magana tana sake fashewa da kuka. Kan uba Yasin me yake miki? Sai na masa magana. Zamanta ta gyara ta ce yo ni kunyar faɗa nake ji dan idan kika ji abin da yake min Yasin sai kin la'ance shi. To ki gaya mana mana. Kulu ta faɗa tana share mata hawaye. Hannu ta saka tana rufe fuska. Hannu ta saka ta rufe fuska sai kuma ta janye hannun ta yi ƙasa da murya ta ce kuna ganin sa kamar mutumin kirki ko? Kulu ta ɗaga kai alamar eh. Yasin ƙwallon ɗan iska ne.
Ko a tarihi ban taɓa ganin ɗan iska irinsa ba. Tana kai ƙarshen maganar ta rushe da kuka. Ta ce, sai na yi bacci na je yana lalabe na, yana taɓa min nan, ta nuna ƙirjinta, da nan, ta nuna gurin fitsarinta. Ta ce sai ya yi ta. Ta kasa ƙarasa maganar saboda kukan da ya kubce mata. Tana ji a ranta ta yi abin kunya, idan mutane suka sani za a fara mata kallon 'yar iska. Tunda ta fara magana idanun Bintoto suka firfito waje. Ta ce, Yasin, karki bari ya sake koda riƙe hannunki tun. Ta yi shiru alamar tunani, sai kuma ta washe baki ta ce, kai, ai na manta an muku aure ko? Da sauri ita ma Basira ta washe baki. Ta ce, Yasin, na manta banda mijinka, idan wani namijin ne kuka yi abin kunya ne. Sassauta murya ta ce, kenan na bar shi yayi ko? Washe baki Bintoto ta ce, Yasin, bar shi, kin ga idan kika haihu sai ki bani 'yar na haɗa da kaza ta masoyiya na riƙe. Kulu ta ce, to wanda suna zaki saka mata idan kuma namiji ne? Washe baki dai ta ce, mace Zullaziya, namiji kuma Imamu. Tashi Basira ta yi ta zubo musu tuwon gero da man shanu wanda aka aiko mata daga gidan surukarta. Sai da suka ci suka ƙoshi suna ta fira da ta hankali da ta shirme. Kulu ta musu gwaɗon mangwaro suka saka yaji da magi da Basira ta ɗebo cikin kayan gararta. Sai yamma suka mata sallama suka tafi.